Mai martaba Sarkin Haɗeja Alhaji Adamu Abubakar Maje ya tabbatar da Alhaji Muhammad Baban Dede a matsayin magajin rafin Haɗeja. Alhaji Muhammad Baban Dede ya gaji mahaifinsa Alhaji Baban Dede Sarkiki da Allah ya yi wa rasuwa a watan Nuwambar shekarar 2023 a wannan mukami na magajin rafin Haɗeja. A ranar Lahadi ne dai 15 ga Satumbar shekarar 2024 dogaran sarkin Haɗeja suka kawo wa sabon hakimin takardar tabbatar da shi a matsayin magajin rafin Haɗeja da misalin ƙarfe 4 na yamma.
Mai martaba sarkin Haɗeja, Alhaji Adamu Abubakar Maje CON, shugaban majalisar sarakuna tabbatarwa Alhaji Muhammadu Baban Daidai matsayin sarautar magajin rafin Haɗeja kuma ɗan majalisar sarki.
Kawo wannan takarda ya haɗa jama'a daga jihohin Najeriya da dama, sarakuna da manya-manyan ma'aikatan gwamnati. Jim kaɗan bayan karɓar takardar, yayan sabon magajin rafin, tsohon shugaban hukumar shige da fice ta ƙasa Muhammad Baban Dede, ya bayyana farin cikinsa da Allah ya baiwa ƙaninsa wannan hakimci, ya kuma yi godiya ga mai martaba sarkin Haɗeja da nuna musu wannan karamci.
Mutane za su ce gashi da sun je da Muhammad Baban to ƙanina ne. Ina matuƙar farin ciki cewa ya gaji babanmu, ya zama magajin rafin Haɗeja. Allah ya taya shi riko, kuma Allah ya sa wannan shine alamar ci gabansa. Ya riƙe gida kuma ya ci gaba da haƙuri. Za mu yi masa faɗa ya ci gaba da haƙuri, ya riƙe duk abin da baba ya bari ya ci gaba da yi. Allah ya saka masa alheri. Muna taya kowa murna, wannan ci gaba ce na ƙasa, kuma muna godiya ga mai martaba sarkin Haɗeja, soyayya da ƙauna da ya nuna gidanmu.
Bayan jin ta bakin yayan sabon magajin rafin, mun ji ta bakin manyan baƙi da suka zo domin taya shi murna.
Sunana Muhammad Ibn Sayyidi Santra Kiringin. Alhamdulillah, alhamdulillah. Hausawa sukan ce laya ta yi kyan rufi. To alhamdulillah, da ne ya gaji mahaifinsa. To babu abin da zamu ce wa Allah sai dai mun gode, mun gode. Domin Allah in yi maka tagomashi, sai ka ce masa ka gode, sai ya kara maka. To alhamdulillah.
Hakika muna cike da farin ciki da Allah ya nuna mana wannan rana da masoyinmu magajin rafi ya samu wannan sarauta daga ubanmu mai martaba sarkin Haɗeja. Muna cikin farin ciki kuma babu abin da za mu ce sai godiya ga Allah. Hakika magajin rafi mutum ne na mutane, kuma mutum ne mai ƙoƙari, mutum ne mai himma. Saboda haka wannan sarauta da mai martaba sarki ya tabbatar masa ba abun mamaki ba ne. Abu ne wanda dama ita sarauta ana bawa waɗanda suka cancanta, suka dace, kuma za su taimakawa masarauta, za su taimakawa garuruwansu. Saboda haka dama abubuwa ne da yake yi. Kuma yanzu da mai martaba sarki ya tabbatar masa da wannan sarauta, na tabbata abubuwan da yake yi a baya za su ƙaru su fi na abin da ya yi a da, insha Allah.
Da farko ni sunana Dr. Aminu Wada Fanda, sarkin dawaki babba na masarautar Gaya da take a jihar Kano. To, alhamdulillahi, zumunci tsakanin masarautar Gaya da Haɗeja wannan tsohon abu ne wanda yake da ɗimbin tarihi, wanda kamar yadda al'umma ta sani a tarihi, masarautar Gaya daɗaɗɗiyar masarauta ce kuma daɗaɗɗen gari wanda yake a tarihance ana kiransa ma Gaya tushen Kano. To kuma kowa ya sani a lokacin da Kano da Jigawa suna haɗe, kowa ya san irin tarihin da masarautar Gaya take da masarautar Haɗeja take da ita. To waɗannan dalilan shi yasa a koyaushe ake ƙoƙarin jaddada wannan zumunci, domin dukkanin abin da ya taso mana abu ne wanda yake ya taso wannan masarauta mai albarka. Haka zalika dukkan abin murna shi ma da ya faru a Haɗeja abu ne wanda dukkaninmu wajibi ne a samu wakilci daga masarautarmu domin mu zo mu taya murna.
Iyalan sabon hakimin sun bayyana mana farin cikinsu da aniyarsu wurin taimaka masa.
Ni sunana Amina Aliyu Baban Dede, matar hakimi Alhaji Muhammad Baban Dede na huɗu, uwar gidan shi, first wife ɗin shi kenan.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da iko Alhaji Muhammad Baban Dede ya gaji mahaifinsa. A matsayinki na uwar gida, yaya kika ji da wannan sabon nauyi da ya hau kanki?
Alhamdulillah, mun gode wa Allah kuma muna taya shi da addu'a, saboda nauyi ne Allah ya ɗora mishi, kuma insha Allah muna fatan zai zartar da shi yanda ya kamata, saboda muna kyautata mishi zato. Eh, Allah ya taya shi riƙo, Allah ya riƙo da hannayen shi, Allah ya dafa mishi. Ka san wanda yake wannan hidima ba wai wannan ne karo na farko da Allah ya ɗora mishi nauyi ba. Dole ne sai mun taya shi kwantar da hankalin shi, shi ne zai samu nutsuwar zartar da abin da ya kamata. Dole ne sai ya samu nutsuwa daga cikin gida tukunna kafin ya samu ya aiwatar da abin da ya kamata. Kuma insha Allah ni dai ta ɓangare na, shi kanshi ya sani zai samu haka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni sunana Barira Umar Kaila. Ni ce amaryar sabon magajin Rafi Haɗeja. Na ji daɗi sosai da aka yi masa wannan muƙami. Kuma insha Allahu muna masa fatan alkhairi, kuma muna da insha Allahu assurance ɗin Allah ya taya shi riƙo kuma ya dafa da hannunsa. Allah ya bashi sa'a, Allah ya taimake shi, kuma mu ma za mu ci gaba da masa addu'a akan in Allah ya yarda komai ya gama da shi lafiya insha Allahu. To, abu na farko dai gaskiya abin da zan ƙara dage masa da shi shine addu'a. Zan dage masa da addu'a da kuma taimakon ganin komai in zai yi ya tafi daidai. Ina iya bashi shawarwari akan wasu abubuwa, sai kuma da addu'a ita ce na farko, kuma insha Allahu haka ne kawai zai sa ya ci gaba da ci gaba a rayuwarsa da kuma addu'ar iyaye.
Alhaji Muhammad Babandede, sabon magajin Rafin Haɗeja, ya bayyana godiyarsa ga Allah da kuma mai martaba Sarkin Haɗeja Alhaji Adamu Abubakar Maje da tabbatar masa da sarautar mahaifinsa, ya kuma bayyana asali da tarihin wannan sarauta ta magajin Rafin Haɗeja.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda jama'a suka sani, sunana Muhammad Baban Dede. Da aka haife ni, mahaifina ya mai da sunan wan mahaifinsa, wanda a lokacin shi ne Madakin Haɗeja Muhammadu. Sunan Muhammadu Sani yake, amma dai da Muhammad aka sani haka tunda aka yi ni makaranta har yanzu da na fara aiki haka ake kirana Muhammad Baban Dede, wanda kuma a shekaran jiya masarautar Haɗeja ta bani muƙamin magajin rafin Haɗeja, ɗan majalisar sarki.
Alhamdulillahi, ga shi ka gaji mahaifinka, tarihi ya tabbatar abubuwan da kake yi ka ɗauko salo irin nashi. Wane shiri kake yi domin ganin ka ɗora daga inda ya tsaya?
Alhamdulillahi, wato ka bi ko mutum ya ɗauki hali irin na hakimi zai yi wahala. Na farko, hakimi mahaifinmu, ba domin mahaifina ba ne, mutum ne wanda bai ɗauki duniya wani abu ba. Shi duk abin da ya samu ba nasa ba ne, na al'umma ne. Zan yi bakin ƙoƙarina na tabbatar da cewar insha Allahu mun yi wa al'umma aiki kuma mu yi wa addinin musulunci aiki. Wannan shine abubuwan da insha Allahu in Allah ya ba mu lafiya da dogon kwana da hali za mu yi bakin ƙoƙarinmu mu tabbatar mun aiwatar, mun ci mun ɗora akan inda mahaifinmu ya tsaida. Wato gidan nan mu 44 ne zuwa 45, 'ya'yan da ya haifa ban da 'yan uwa. Amma cikin hukuncin Allah kanmu a haɗe yake, muna zaune lafiya da juna tamkar uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Haka ma 'yan uwa muna zaune lafiya, domin ƙarfin mutum wato shine in yana da ƙarfin dangi da 'yan uwa. Haka ma 'yan uwa muna zaune lafiya da su, haka ma abokai muna zaune lafiya da su, haka ma maƙota muna zaune lafiya da su. Kai da ganinka ka sani, tun da ka zo garin nan ka gidan nan, kullum in ba dare yayi ba jama'a ne suke shigowa suke fita. Kuma ka san ranar da aka kawo takarda ɗin nan, ka ga tunturin jama'ar da suka zo nan gun. Jama'a babu.
iyaka. Domin tun ana hana mutane a gate har ya zo ya zama an bar gate ɗin a buɗe domin kawai kowa ma ya shigo. Kuma shi mai gidan nan dama tun muna yara, tun muna Malam Madori, sunan gidansa ko kuma gidanmu gidan baƙi. In baƙo ya zo yana neman ko gun da zai sauka ko wurin da zai ci abinci, mutane har laɓewa suke yi su yi kwatance, ka je can gidan, in dai ka yi sa'a ka sami mai gidan, to sha ma Allahu zai baka abinci, inda kuɗi ma a gunsa zai baka kuɗin mota. Saboda haka jama'a, muna bakin ƙoƙarinmu mu zauna da 'yan uwa lafiya, muna bakin ƙoƙarinmu mu zauna da duk jama'a da wanda Allah ya haɗa mu lafiya. Kamar yadda yake cewa duk wanda Allah ya haɗa ku tare kake ƙaunarsa yake ƙaunar ka, to wannan ya zama ɗan uwa, ba dole sai kun zama kuna da alaƙa ta jini ba. Shi yasa kake gani mu'amalar mu da muka koya a gunsa, mu'amala da jama'a, 'yan gari, baƙi, kai har ta ma da ƙabilu. Yanzu na tabbata a nan in ka fita za ka samu mutumin da ba mutumin yaren Hausa ba ne ko yaren Bafulatani ba ne ko Kanuri ne, mutumin wajen kudancin Najeriya ne ko kuma North Central Nigeria wanda wasu ƙabilu ne. Saboda shi dama halayyarsa kenan, ya haɗu jama'a, a yi mu'amala da jama'a, a rabu lafiya. Tsakaninmu da masarautar Haɗeja ko tsakaninmu da wannan sarki babu abin da za mu yi sai addu'a. Muna masa addu'a, Ubangiji ya ba shi lafiya, ya ƙara masa imani, ya ƙara darajarsa, Ubangiji ya albarkaci zuriyarsa, Ubangiji ya gafarta wa iyayensa. Tsakaninmu da shi babu wani abu, kawai sai addu'a. Mu da shi sai addu'a, babu abin da za mu ce sai addu'a. Allah ya ja da zamanin sarki, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya sa ya gama lafiya, Allah ya albarkaci zuriyarsa, Allah ya gafarta wa iyayensa. Ubangiji ya sada mu a aljanna da mu da iyayenmu da ƴan uwanmu da abokanmu da maƙotanmu da duk al'ummar musulmai. Allah ka mana rahama, ka gafarta mana, ka samu aljanna. Muna godiya ga sarki mai martaba sarkin Haɗeja, Alhaji Adamu Abubakar Maji Haruna CON, da shi da zuriyarsa da ƴan uwansa ga baki ɗaya. Muna musu addu'a kuma muna musu fatan alkhairi.
'Yan uwa, ma'aikata da abokan arzikin Alhaji Muhammad Baban Dede sun bayyana nasu farin cikin bisa tabbatar da shi a matsayin sabon magajin rafin Haɗeja.
Sunana Ahmed Baban Dede, amma ana kira na da Tata, nickname kenan.
Na'am. Ga ka ɗan uwa ko in ce ƙani ga sabon magajin rafi na Haɗeja. Me wannan ke nufi ga gidanku na tafiyar magajin rafi marigayi Allah ya gafarta masa, ga sarautar ta dawo?
To alhamdulillahi, sai dai mu yi wa Allah godiya. Ala kulli yawmin mahaifinmu Allah ya riga ya karɓi ransa, kuma a koyaushe ana cewa kyan ɗa ya gaji ubansa. To muna yi wa Allah godiya, sarautar nan ba ta bar gidanmu ba, ta dawo muna. Mahaifinmu da ya rasu, a kullum muna masa addu'a ta fatan alkhairi, Allah isa yana gidan aljanna da sauran 'yan uwa musulmi baki ɗaya.
To, assalamu alaikum, sunana Sani Bako, ana ce min sarkin gida. Ina murna, ina farin ciki da sabon hakimi da Allah ya bamu. Kamar yadda muka zauna da mahaifinsa, mun zauna zama na amana tun ina yaro. Har Allah ya sa na girma, Allah ya kai ni wa'adi har na ya min aure. To ina farin ciki, ina godiya, Allah gafarta masa, Allah ya ji kansa. Wannan hakimi da Allah ya bamu, Ubangiji Allah ba shi ikon riƙe mu. Ubangiji Allah ɗora shi, shi ma kama kamar yadda mahaifinsa yake. Allah kuma ya tabbatar masa da alkhairi. Kuma duk mutanen gida muna musu godiya, muna musu farin ciki. Babban gida Alhaji Muhammad Baban Dede, ana ce Muhammad Controller. Muna ma farin ciki, muna ma murna. Sakamakon shi ne yanzu ubanmu. Dukkan abubuwan da za mu yi sai mun shawarce shi. Idan muka shawarce shi yake ba da shawara da duk za a yi. To Ubangiji Allah saka masa da alkhairi. Ina godiya, ina farin ciki.
Da farko sunana Kawu Sani. Ni matsayina a wannan gida shine matsayin wakili na sarkin gida, wanda ina ɗan ƙoƙarin taya shi abubuwa wajen gudanar da al'amuran gidan nan. Wannan kenan shine da farko matsayina. Na biyu, ina gode Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana wannan rana wadda aka ƙaddamar da Sabon hakimi a matsayin magajin rafi. Muna addu'a da fatan alkhairi, Allah ya masa jagora kuma ya taya shi riƙo. Abu na uku, ina addu'a mai yawa ga marigayi Alhaji Muhammad Babandede Sarkiki, magajin rafi magabaci. Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa.
Sunana Samba Usman Ginsau, Dallatin Haɗeja, hakimin Baturiya. Wannan makam aka bashi, Ubangiji ne Allah ya bashi. Shi ya gaji ubansa. Ubansa mutumin kirki ne, kuma shi ne babba cikin 'ya'yansa, kuma shi ya gaje shi. Kuma ubansa hakimin ne, shi ne magajin rafi. Kuma tun lokacin ubansa na dare ya nemi majalisar nan, Allah bai bashi ba. Sai kuma yanzu kaga ɗansa ya gaje shi, aka bashi magajin rafin kuma ɗan majalisar sarki. To kaga wannan ba ƙaramin addu'a ba ce. Sai mu ce Allah ta shi riko, kuma Allah ya bar sarki, Allah sa a gama lafiya.
Sunana Abubakar Usman Nagado, ana ce mun Ustaz da lakanin kakata Gogo 'yar Sarki Abdulkadir. A shi wannan magajin rafi ƙanina ne, ƙani ne a wajena kuma masoyina ne, kuma alhamdulillah yaro ne da ya taso da biyayya tun yana yaro, ya samu tarbiyya daga wajen iyayensa, kuma biyayya ita ta kawo masa wannan matsayi. Duk wanda yake biyayya, Allah zai ɗaukaka shi. A musulmi muna jan hankali da su bi Allah, su bi manzon Allah, kuma su bi shugabanni da iyaye. Duk wanda ya wannan zai samu ɗaukaka duniya da lahira. Kuma muna fatan alheri, Allah ya sa ya zama wannan shine mataki na farko. Kowa da ya zo wannan taron, maza da mata, manya da ƙanana, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Ƙasar mu Allah ya zaunar da ita lafiya. Allah ya ƙara kawo ci gaba a Najeriya da dukkanin jihohinmu da garuruwanmu.
Eh, to babu abin da za mu ce wannan lamari, muna masa fatan alheri. Ubangiji Allah ya taya shi riko, Allah ya albarkaci bayansa. Shi kuma shi da shi, Ubangiji Allah ya sanya kabarinsa, Allah ya sa aljanna ta masa. Ba abin za mu ce sai mu ce Ubangiji Allah ya riko da hannunsa, ya ba shi ikon gudanar da adalci bisa kan mulkinsa. Allah ya tare gabansa bayansa, Ubangiji Allah ya albarkaci rayuwarsa. Mu kuma da muke tare shi, Allah ya ba mu ikon riƙe amana wasu da masu ba shawara, Allah ba su ikon ba shawara ta gari. Ubangiji Allah ya albarka.
A sunana Saminu Muhammad Baban Dede, kuma ni ga ɗa ne ga marigayi Alhaji Muhammad Baban Dede Sarki, kuma ƙani ga Muhammad Baban Dede, sabon magajin rafin Hadeja, kuma ɗan majalisar mai martaba sarki. Gaskiya yau muna cikin farin ciki da ba za mu iya nuna shi ba. Farin ciki ne wanda gaskiya 'yan uwa da abokan arziki gaba ɗaya muna cikin farin ciki da Allah ya kawo mana sarautar gidanmu ta dawo wajen kuma ɗan uwanmu, yayanmu, wanda yake matsayin uba a gare mu. Muna cikin farin ciki da kuma ƙara darajar sarautar nan da aka yi na bashi ɗan majalisar mai girma mai martaba sarkin Hadeja, Alhaji Adamu Abubakar Maje Haruna. Kuma daman wannan gidan sarauta gida ne mai tarihi tun kafuwar Hadeja. Kuma sarautar nan ta magajin rafi, mutane ba su san tarihin ta bai, amma shi ne magajin rafi na huɗu. Kuma an samu magajin rafi wanda ɗan sarki ma ya yi magajin rafi, wanda daga baya ya zama sarkin Marma, daga baya kuma ya zama sarkin Hadeja. To wannan ba ƙaramin abin farin ciki ba ne da ƙara ƙarfafa wannan gida namu da dawowar darajar wannan gida namu.
Yayin wannan gangami da aka gudanar na karɓar wannan takarda na tabbatar da Alhaji Muhammad Baban Dede a matsayin sabon magajin rafin Haɗeja, jama'a da dama sun ci sun sha, makaɗa da maroƙa sun gudanar da wasanni iri-iri na gargajiya. Muhammad Awwal Suleiman, Muhasa TVR.